Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Asabe? Buɗe mana. Na san kina jina. Na sani kina jina, to buɗe. Ai ko dai aljani ne, tun da gidana ne na zo. Dole ki buɗe min ƙofa in gaya miki abin da nake son gaya miki.
To na ji duk wannan abu, amma matsala ce wadda ta shafe ni da iyalaina. Ke me ruwanki a ciki?
A kullum idan ƙawayenta suka zo gidan nan, kullum taɗin da take musu kenan, ba ta damuwa da ina nan ko ba na nan.
To me kike nufi?
Damuwar da ta tafi ƙarfi na babu yadda na iya da ita. Amma wannan damuwa ce da duk wata ƴa mace da ta ansa sunanta ƴa mace za ta iya magance maka. In har ka amince, a shirye nake da in share maka hawaye a wannan dare.
Me kike nufi?
Ka kwantar da hankalinka. Duk yara sun yi bacci. Anti ta yi alƙawarin ba za ta buɗe maka ƙofa ba har sai gari ya waye. Domin na ji suna yin magana ɗazu da Hajiya Rabi a waya. Ka same ni a ɗaki.
To na ji duk abin da ya faru. Wannan abu ƙaddara ne wacce kuma na sani tana kan kowa. Ai dama ba wai mun zo duniya don mu rayu cikin jin daɗi mu mutu cikin jin daɗi ba. A ce yau babu wata cuta, babu wata jarrabawa. Inda Allah yake cewa a cikin Alkur'ani mai girma cikin Suratul Baqara, lallai za mu jarraba ku da wasu abubuwa na tsoro da yunwa da ɓata na dukiya da rashi na rayuka da kuma 'ya'yan itatuwa. Don haka ki tattara inaki inaki da 'ya'yanki ki koma gidan mijinki. Ina mai tabbatar miki ya fi miki hutu da kwanciyar hankali zamanki a gidansa. In ma mutuwa ce ki mutu a can ya fi miki kwanciyar hankali da samun rahamar Ubangiji. Na yarda ki koma, in ma mutuwar kuka yi ku nemi gafara a gurin Ubangiji akan duk abubuwan da ya faru a tsakanin. Duk abin da kuka yi wa juna ku nemi gafarar junanku kafin ku koma ga Allah. Ai kin ji abin da na faɗa ko? Ina so ki fahimci cewa a yanzu yadda kike tunanin kin yanki tiket na tafiya lahira, a yanzu ne zaki ƙara zage damtse wajen neman lada. Babu kuma inda zaki samu wannan lada da ya wuce ki je ki biyayya wa mijinki.
Babu yadda muka iya. Zan samu akasi wajen shan wannan magani. Ba shan shi akan ƙa'ida yadda ya dace ba. Shi ya sa mai garkuwar jikin shi har ciwon sai ya tsanani haka. In kika duba ke da kike shan magani da shi ai ba ɗaya ba. Black milk za a ƙaro mai 300 gram. In Allah yadda zai ɗan samu ƙarin ƙarfin garkuwar jikinsa. Kuma ƙurajen da suke feso masa za su ɗan rage feso masa. Allah ya ba shi lafiya.
الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في أنفسكم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Allah ya karɓa. Na wallahi ka ga ban ka maka da ruba bala na aika ya kamo yaji. Shi ne ya kawo mun na ci to bara na zuba maka. Na san ba ka son yaji.
Amma wannan yaji ba zai faɗa ba kuwa.
Yajin kaɗan na zuba maka ba zai faɗa bai da faɗa. Malam, na je asibiti na ga jikin wannan bawan Allah. Kai, wannan mutum ya cuce mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya cuce ni. Kenan ita.
A'a, a'a. Kada ke dinga yanke hukunci akan abin da baki da ilimi a kansa. Wannan cuta da Allah ya jarabci wannan bawan Allah, sai Allah. Shi ya sa mata, ita ta sa mishi, wannan hukunci ne na Allah, amma mu ba za mu iya yanke hukunci akan wannan. Kin gane?
Malam, wannan cuta shi ya sa mata. Ta ba taɓa mata shaidan zina ba. Tun da na haife ta shi kanshi ma bai taɓa zarginta da zina ba, bare ka ce wai.
Ke dakata. Kada ki dinga kawo min zantuttuka irin waɗannan marasa ma'ana. Idan ita ba a yi shaide ta ta taɓa yin zina ba, shi waye kawo shaida a kansa akan ya taɓa yin zina? Waye ya taɓa kawo shi? Ke za ki iya ba da shaida? Kin san yadda ka'idar shaida take kuwa? A gaban shari'a ko a gaban Allah, kin san ka'idar shaida? To kada ki dinga furta irin abubuwan da baki da ilimi a kansu. Ina gargaɗin ki. Ina gargaɗin ki. Fatan mu su ne Allah ya ba su lafiya. Addu'ar da za ki dinga yi kenan fa.
Wannan mutum ya cuce ni, Allah ya isa tsakanina da shi, ya cuce ni. Kai.
To yanzu Allah ya isa ne za ta miki magani? Ba na son irin wannan. A kullum ina miki nasiha, ya kamata ki dinga ɗaukar nasiha. Ban yadda ba. Ko mutum ne ya cutar da ke, ki bar shi da Allah, Allah zai saka miki. Amma fa in kin ɗauka, sai ki kama ruwa ya ci abinci.
Kai. Kai. Ina akwai cutuwa.
Lokaci ya yi da ya kamata mu yafe wa junanmu, mu nemi gafarar junanmu. Saboda na jin a jikina kwana na ya ƙare a duniyar nan. Yanayin jikina, irin alamun da nake ji yana nuna min cewa rayuwata yau ne wayewar gari na ƙarshe. Na so shi da aminci cewa wallahi ba fasiki ba ne. Wallahi ni ba mazinaci ba ne. Na rantsuwa da girman Allah, ba a cikin mazinata. Na sani irin kallon da mutanen duniya suke mu, irin su kike mu.
Baba Ahmad, ina muka samu wannan cuta?
Wannan ya faru ne sanadiyyar
Ta sanadina.
Sanadiyyar ki, Asabe. Wato Asabe? Asabe, buɗe mana. Na san kina jina. Na sani kina jina, to buɗe.
Tunda yanzu ya zama abun naka ya zama kamar faɗa, kamar dole. Ya zama kenan fyaɗe ko sai ka yi.
Duk damuwar da ta tafi ƙarfina babu yadda na iya da ita. Amma wannan damuwa ce da duk wata ƴa mace da ta ansa sunanta ƴa mace za ta iya magance ta. Baba Ahmad, Talatu mai wanke-wanke fa.
Asabe, Talatu. Talatu ba. Kyauki. Talatu. A lokacin kin shafa sama da watanni 3 kin ƙaurace wa shimfiɗa ta. Daga yanayin da nake ciki na barin duniyar nan. Amma don Allah, ba roƙe ki abu guda ɗaya. Duk lokacin da kuka haɗu da mata ɗan uwanki ko ƴaƴanki ko waɗanda kike da nasa da su ko waɗanda kike da ikon ki gaya musu magana. Kuma da na gaya miki hadisin nan na mai. Ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawaddatan wa rahma.
Na shiga uku. Na shiga uku.
Umma, na zalunci wannan bawan Allah. Umma, na ci amanarsa. Umma, ko da yake in ma ya yafe min, Allah ba zai yafe min abin da na yi masa a rayuwa ba. Junaid mutumin kirki ne kuma kamilin mutum ne, Umma. Amma sakamakon kuncin da dinga jefa shi, Umma, wannan shi da cikin wannan matsala ya jefa shi ya aikata alfasha. Yawwa ta, ina miki nasiha. In kin samu miji, ki riƙe shi tsakani da Allah.
Kar mama ta ɗora ki a hanyar da ta sani wanda aikata wannan biyayyar da na yi mata. Shi yasa na saba ma Allah. Kuma gashi na tsinci kaina cikin. Ki ji tsoron Allah. A Alƙur'ani Allah ya ce mazaje za su iya aure mata biyu, uku zuwa huɗu. Ko da kawai ba ma son kishiya. Ya kuwa muke so mu ga da kyau a rayuwarmu. Hakika duk mace da ta hana mijinta ya cika umarnin Ubangiji za ta iya tsintan kanta a matsayin da nake ciki, ko fiye ma da haka, ko wanda ya fi haka muni. Hana mazajen mu ƙara mata aure da muke yi shi yake sa suke zama fasikai a cikin gari. Wannan shi ya jawo mata da yawa ba su da aure, kuma fasikanci sai yaɗuwa yake yi a cikin al'umma. Umma, ga 'ya'yana nan, ba abin da na ajiye a duniya sai wa'annan biyu. Umma, na roƙe ki Umma, ki riƙe min su tsakani da Allah. Umma, kar ki musu tarbiyyar da kika yi min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Ba za ku buɗe ba? To wallahi idan har ba ku buɗe ƙofar nan ba sai na ballata.
Hajiya, lafiya ne?
To munafika, ina shi munafikin yake?
Wa kenan?
Wa kenan kike tambaya ta? Ina shi munafikin yake ya fito na gaya miki ko?
Hajiya, ni wallahi ban gane fa duk abin da kike faɗa ba.
Ki gane me nake cewa ba?
Wallahi ban gane ba.
Okay.
Wallahi ban sani ba, ni kawai ta zo ta buga mun ƙofa, wai ina kowa take nufi, ban san ma ni wa take nufi.
Zan miki dukan tsiya sannan in fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ba zan fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'an anguwan nan gabaki ɗaya sun san halin da kake ciki. Sa'an nan na biya gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani, daga nan na wuce kotu na je na kai karanka.
Tsohuwar budurwa ta ce wacce ban aure ta ba.
Ke karamin mara kunya ce. Kina da balo a gurin shi ya karo miki kishiya?
When you set up a target to benefit from and it turns against you.
Sarkata ta ƙwace min ɗa, ko dai sake ta ko kuma in tsine masa.
Ke dalla rufe min baki.
Sakina, wai rashin mutunci ke ji ne ko yaya?
Da kake da shi, gida ko mota ko shago a kasuwa?
Auren ki rashin sa'a.
Sai yanzu ma ka gane haka? Butulu?
When irrational minds set out for the same goal.
Wallahi hajiya, auren Ahmad ba daga Allah ba ne. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata, sai dai in ke ce daga shedan.
Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba.
Me yake cewa?
Wayyo, uwar gida na.
Uwar gida kuma?
Kuma amarya ta, ki bari mana in karasa zance, ki in an fara zance ba karasa ba kuma sai ki shigo.
Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen Dina. Waye wannan? Macuci, azzalumi kawai. Na ɗauki kuɗi na na baka domin mu yi kasuwanci, shine ka je kai aure da shi?
Duk rashin mutuncin da kika yi min sai na mai da martani, sai na gigita rayuwarki wallahi.
Mu zuba na ce.
To shikenan, nan kashe ni.
Kar ka ɗaura min haki, ka sa a dinga yi da ni a freedom ranar bikin ka na kashe ka.
Nia Enterprises returns with a spousal saga. Muzuba Mugani. Worrisome, curiosity, jealousy, madness, meanness, anger, resentment. Muzuba Mugani.
Daga farko sunana Sakina. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba. Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Ne? Wani namiji ne zai ma matarsa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni ya aro wancan banza? Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Muzuba Mugani. The house is on fire. All of them are ready to die and none of them is willing to give up the struggle.
Ba haƙuri ne da ni ba, yanzu na zan saki na dama.
Watch and witness how this terrific drama unfolds in this must-watch spousal saga. Muzuba Mugani.
Zo mu tafi. A'a, wallahi ba zai yi ba.
Muzuba Mugani.
Kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan.
Muzuba Mugani. Executive Producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ustaz Nasru H. Duna. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Assistant Director Amin S. Bono. Muzuba Mugani. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda. And directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2, ya ce min za mu yi business. Tun da ko ya auro ki, wani ya auro wa. Har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar.
Kar ki daga magana da wani mata take faɗa.
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sannan ko da mutum 10 ne suka tsine maka, na ci riba.
Dan Allah ki haƙuri.
To ba na amaryata.
Eh haka, wannan wata irin masifa ce.
Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ka bar sannan zan zama matarka.
Zan kwai zan kwai zaki ɗauka maki bikin sheki.
Har da kaka rashin zuciya, kai daga kasa zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni, sai da kuɗin mace zaka auro ni.
Ikon Allah.
Muzuba Mugani. Hitting your screen soonest.
A abokina, ka burge ni ƙwarai da gaske. Ina so in ga namijin da zai iya sadaukar da rayuwarsa akan ya mace.
Ka kashe shi?
Kin san zuciyata ta kasance mai riri ta tunaninki a duk lokacin da bana tare da ke. Sawaye na sukan ji ƙasa nan motsa zuwa ko ta ina in ba tare da ke ba. Ta yake tunanin cewa zan iya tafiyan barki?
Ya ka ta yanzu.
Ba dai kai amfani da damar ka na sanin mahaifina ka sa an yi min auren dole ba, kamar ga komai ba tukun. Allah ya gaggawar ɗaukar ranka na auren wanda nake so.
Fata kike mutu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
True love never dies. It only gets stronger with time. Ra'ayinku Multimedia Gombe emerges with its debut movie, Ke Tawace.
To ina mai tabbatar da ki ƙoƙari ki zauna lafiya da mai gidanki. Shi ne zaman lafiyar ki da ni ko kuma tsine mishi albarka.
Da Allah malam dakata. Me za ka gaya mun? Sai da ka riga tukunna ka halakar min da ya? Sai da kake da baki ka gaya mun Allah, kana so ka yi wa'azi ka gaya mun Allah a baki?
Kuma bai kamata ki riƙa furta irin waɗannan kalamai ba. Kamata yake ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
It's hard to tell your mind to stop loving someone if your heart still does. Ke Tawace. It's hard to tell your parents no if all that matters to you is their happiness. Ke Tawace.
In Allah ya zama za ka sake ji na gani. Zan tursa zuciya. Ɗauki shi ne ya kuma zai zan aje.
It's hard to lose something as precious as love, but if it truly belongs to you, surely it's gonna come back to you. Ke Tawace.
Alkawarin soyayya, alkawarin soyayya.
Sadiq Sadiq, Abdullahi Kaulani, Hadiza Muhammad, Maryam M. Waziri, and introducing new face, Abdullahi Gita Gelle. Ke Tawace. Executive Producer, Alhaji Mustafa Small. Producer, Saleh Yaro. Co-producer, Kawulule. Written by Ukasha Ekwami. And directed by Awal Y. Abdullahi.
Yau dole ka ba auki lahira haƙuri.
Ke Tawace, hitting your screen soonest.
Wallahi safarar mata ake a wannan
Wa ke safarar mata?
Da idona na gani.
Ka tabbatar da hakan?
Wannan abin ai abin takaici ne.
Ka tabbatar da hakan?
Na tabbatar.
Wai haka wannan yarinya wai ta lalace? Ba ga da ta fari ba ta das.
Talaka ne.
Kana cikin shaye-shaye ne?
Ni ga nauni
ba jiyo ba. Haba Alasan Dukku, ka saurara mana.
To shi ba da izinin magana ne?
Abu Dogara ƙyale shi.
Lalatattun mutane ɓata gari waɗanda za su ɓata mana al'umma mu su ɓata mu.
Ranka daɗe, mu a Abuja in matsala ta taso kowane irin alheri ne akan ta, in dai mu za ta taɓa mutuncin abubuwan da muke juyawa da abubuwan da muke samu. Kuma ni a matsayina na Alasan, inda na fi kowa tsawo a cikin wannan wajen, duk taron nan da ka gani, saboda haka sai a ce Alasan Dogo tashi, me ka hango?
Alasan Dogo, ka bari da in kuka je Abuja kwaye abin da kuke, mu nan unguwar muke magana.
Yawwa. Yawwa.
Gwanar kini bibi, gwanar raha, gwanar iya kissa, bakar bunu ɓata bai baya.
Inda na shiga ba ta nan zan fita ba wallahi.
Da wannan shigar zaki fita? Wato zaka tafi abinka kan hanya kana tafi kana caji.
Inda na cika ciki na me ya rage?
Bakar tama sai da damina kika kurɗe, bakar inuwa, gwamma rana da ke.
A ce na haifi ya mai irin wannan hali na matan lungu.
Wannan shine aka ce sauran kiris.
Koren madarumfa, mashahararar huntu.
Ni ba daga gidan malamai na fito ba.
Matan lungu.
Ki cire kunya, in ba haka ba yanzu nan sai dai ki ji ana cewa za a kawo kuɗin ki.
Duk abin da za mu yi, mu yi harka da mai sirri.
Alo, yawa hajiya, ga na ƙofar gida.
A yayin da iskar bariki ke ta kaɗa su, a yayin da suka ƙuna ba su tarar ƙauri, a yayin da ta ci nasara wajen durmiyar da su.
Lalle dan gata ne. Hawan ɗaga min shayin ake saka cewa yaro ƙarami.
Yanzu bari in je in ɗauko mayafina, ni ma na fice.
A yayin da son kuɗi da abin duniya yake ruɗinsu, hatta su Alhassan Dogo mutan Abuja za su gane kuransu.
Ni fa tun da Allah ya haɗa mu da ke arziki ne, shi kansa mijin naki ya kusa daina wannan sana'a. Kuma abunku ai namu ne. Ka ji wani da ya bi majalisa sai a ce shine mai ba shugaban ƙasa wai shawara. Allah ya tuwa sabulla da Allah zai tuna min asiri, mazaɓata na isan shige ta, mu kwashe kuɗin jama'a ko mu kwashe 'ya'yansu. Kin ga ki gaya min gaskiya, da ido na fa na ganki.
Haba Abubakar, yanzu abin har ya kai ga zargi?
Kowa ya biya rawar wani to tasa za ta ɓace masa. Kowa ya yi mafarkin ya kashe mutum to ya yi mafarkin ya gudu.
To ya Abuja, honorable?
Abuja ba da hajiya. Mai gida duk abin da aka rubuta masa baya bayarwa. Sai ce tattalin arziki ya yi kar.
Matan Lungu daga kamfanin Global Times Movies da suka taɓa kawo muku hamshakan fina-finan Hausa kamar su Sadauki, Zinaru da dai sauransu. Matan Lungu.
Akwai lokaci, ku bar tsokaci, ku taka a sannu a sannu ranar ku ce mata.
Wannan tsohon alakwankwan din ne ya ɗaukan mun goron ₦30.
To da kyani.
Na ce, a turmi da ƙwarya kan yi shiƙa da surfe, gashin wance bayyana wance ko za a tsefe, akan mata babu abin da ba zan faɗi ba. Ku leko karyar gida ta ci kura, ku taso ku biyo ni zan miƙa ƙara. Indan dosa iye, indan dosa maza, indan dosa mata, indan dosa. Sama!
Wai ina muku da ni ne? Ah! To ka bari idan ka yi gidanka sai ka hana ni in zo in kunna sigari a gidanka.
To ban nema mana ɗan taba.
A ita kenan.
Aikin kusa ki ganganci zagin uwar miji.
Matan Lungu.
Yaushe kika koyi wannan ɗabi'ar da wannan mummunan halin?
Me ake zama ƙarƙararren mutum irin ka?
Ashe abin da nake zargi gaskiya ne.
Ka ce abin da ya same ni kai ma ya same ka.
Labari da tsarawa Nasir Usman. Ɗaukar nauyin shirin Abdul Baga Hoto.
Kaga daidai tsawon sashen da shi yake cin abinci mai fata-fata da shi shi ma.
So nake ka rubuta min takardar saki.
Eh, takardar saki hajiya? A kai haba. Na.
Matan Lungu. Shirin Munir Matati, shiryawa Abdulaziz Dan Sumo, jagoran shirin Tahir Aitai, ba da umarni Sanusi Oscar 442.
Mutum ba zai ma adalci ba, kyala Allah ya ma adalci.
Shin wai in ta kwashi yaran nan ina take yi da su?
Wato idan ta ɗibi yaran nan an ce ta doguwa take. Doguwa?
Yi, sai in tare tudun wada.
Ni kuma sai in zaga ta samu naka.
Har ya dogo ta ƙare.
Matan Lungu na nan tafi.